To, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ko alama babu wani dalili da zai tabbatar da halaccin abin da ya kira jifan 'ya'yan kaɗanya da ake wa al'ummar Falasɗina a Gaza. Da yake jawabi yayin buɗe zaman tattaunawa na mako 6 na kwamitin 'yancin ɗan adam na majalisar, Mr. Guterres ya soki kwamitin tsaro na majalisar kan gaza ɗaukar matakin da ya dace akan rikicin Gaza da kuma mamayen da Rasha ta yi wa Ukraine. Ya ce rashin ɗaukar matakin a iya cewa ya raunana kima da kuma ƙarfin kwamitin tsaron.
The Council needs serious reform to its composition.
Mr. Guterres ya ce kwamitin na buƙatar sauye-sauye na gaske matuƙa akan ƙasashen da ke zama mambobinsa da kuma tsarin aikinsa. Ya gaya wa taron a Geneva cewa dokokin mutunta ɗan adam na fuskantar hare-hare a faɗin duniya. Sannan ya zargi ƙasashen kwamitin da kawar da idonsu daga dokoki da tanade-tanaden Majalisar ta Ɗinkin Duniya. Gwamnatin Falasɗinawa wadda ke mulkin wasu sassan da Isra'ila ta mamaye a gaɓar yamma ta miƙa takardar ajiye aikinta ga shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas.
The Prime Minister said he was standing down in the wake of a fierce and
Wakilar BBC ta ce Firaministan ya ce ya sauka ne saboda matsanancin hari da ba a taɓa ganin irinsa ba wanda ake kaiwa a kan al'ummar Falasɗinawa. Shugaba Mahmud Abbas na shan matsin lamba daga Amurka da yi garan bawul ko ya rushe hukumar ta Falasɗinawa maras farin jini da shirin cewa kila ita za ta mulki Gaza bayan yaƙi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fito fili ya nuna cewa ba zai amince da mulkin hukumar Falasɗinawa a yankin ba. Kotun Duniya da ke birnin Hague na ƙasar Netherlands ta fara zaman rana ta ƙarshe ta sauraron illoli da mamayen da Isra'ila ke wa yankunan Falasɗinawa ka iya yi a fannin shari'a. Turkiya ta gaya wa kotun cewa da an bi dokokin ƙasa da ƙasa tare da mutunta 'yancin Falasɗinawa, to da yanzu an sasanta wannan rikici. Ƙungiyar Laraba ta Arab League ta bayyana mamayen a matsayin cin fuska na fito na fito ga dokokin duniya.
Ending the occupation is the gateway to peaceful
Wakilin ƙungiyar Abdulhakim El Rufai kenan yake cewa kawo ƙarshen mamayar ita ce hanyar kaiwa ga zaman tare cikin lumana. Alƙalman da ma'aikatar lafiya da Hamas ke gudanarwa a Gaza ta fitar sun nuna cewa zuwa yanzu hare-haren Isra'ila sun kashe kusan Falasɗinawa 30,000 tun bayan farmakin da Hamas ɗin ta kai a watan Oktoba. Sun kuma raunata Falasɗinawa sama da 70,000. Bayyana hukuncin kotun duniyar ka iya ɗaukar wata 6, kuma na je kana yi ne kawai, domin ba zai kasance lalle a yi aiki a Isra'ila ta yi aiki da shi ba. To, labaran duniyar na zuwa daga sashen Hausa na BBC. Masu zanga-zanga sun yi tattaki a babban birnin kasuwanci na Najeriya, Lagos, inda suke neman gwamnati ta tashi tsaye ta yi wani abu domin rage tsadar rayuwa da ake fama da ita, kwana 2 kafin zanga-zangar gama gari da ƙungiyar ƙwadago ta shirya yi. An girke 'yan sanda cikin shiri ɗauke da makamai da kuma kurtunan hayaki mai sa hawaye, yayin da dandazon masu zanga-zangar da ke ɗauke da kwalaye masu rubutu na nuna ɓacin ransu da kuma Allah wadare da tsadar ke maci. Hukumomin ƙasar sun ce zanga-zangar ta ƙasa baki ɗaya wadda 'yan kwadagon suka lashe takobin yi a gobe Talata da jibi Laraba ba za a bari ta shafi zirga-zirga ko harkokin kasuwancin jama'a ba. Jama'a ƙasashen Chad da Gini an shirya irin wannan zanga-zanga ta ƙin yadda da ƙin wato ƙarin farashin mai. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta fitar da wata sanarwa da ba bai ta saba fitar da irinta ba, inda a ciki take musanta rahotannin zargin shirya wani juyin mulki a tsakanin sojojinta. Hedikwatar tsaro ta ƙasar ta ce batun tsabar ƙarya ce kawai da kuma ba ta da tushe balle makama, don haka ta buƙaci jama'a da su yi watsi da maganar. Rundunar ta ce tana bin wato tana kan ƙudurinta na karewa da kuma tabbatar da ɗorewar dimokuraɗiyya a Najeriya. Sanarwar ta biyo dai wani bayan wani rahoto ne da jaridar Sahara Reporters ta intanet ta yi, inda a ciki take cewa an sanya rundunar dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasa cikin shiri saboda shirin juyin mulkin da ake zargin yi. Haka kuma ta ruwaito cewa an yi wata ganawa ta gaggawa da shugaban Najeriya kan tsaro. A halin da ake ciki dai, Najeriya na fama da matsananciyar matsalar tattalin arziki, inda wasu ke gargaɗin cewa ƙasar tana kan siraɗi. To, labaran duniya.
Zai gamsar da halaccin abin da ya kira haɗa kai a azabtar da al'ummar Falasɗinawa a Gaza. A lokacin ƙaddamar da taron mako 6 na hukumar kare haƙƙin bil'adama ta majalisar a Geneva, Mr. Guterres ya jaddada buƙatar ganin an gaggauta tsagaita wuta a Gaza. Ga Bilkisu Babangida ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Mr. Antonio Guterres ya karanto dokar littafin Majalisar Ɗinkin Duniya ga ƙasashe mambobi, kamar yin lugudan wuta ko tada bam akan fararen hula da asibitoci, da yin garkuwa da mutane, da hana abinci da ruwan sha.
Da tilasta rasa matsugunai duka haramtattun abubuwa ne a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa. A cewar Mr. Guterres, don kawai ɗaya ɓangare ya aikata laifin keta dokokin ba hakan na nufin zama wata hujja da shi ma ɗaya ɓangaren zai aikata hakan ba.
Tens of thousands of civilians, including women and children, have been killed in Gaza. Humanitarian aid is
Ya ce dubban ɗaruruwan fararen hula da suka ƙunshi mata da ƙananan yara sun rasa rayukansu a Gaza. Kayan agajin jin kai har yanzu ba su wadata ba. Birnin Rafah ne cibiyar gudanar da ayyukan jin kai. Kana hukumar UNRWA ita ce ƙashin bayan wannan yunƙuri. Ƙaddamar da hare-hare a birnin ba kawai zai kasance mai tayar da hankula ga miliyoyin Falasɗinawa fararen hula da ke fakewa a can kaɗai ba, zai iya kawo ƙarshen ayyukanmu na ba da agajin jin ƙai. Ina mai nanata kirana na tsagaita wutar jin ƙai da kuma gaggauta sakin fursunonin yaƙi ba tare da gindaya wasu sharuɗɗa ba. Mr. Guterres ya yi suka daga kakkausar murya ga waɗanda ke karya dokar ƙasa da ƙasa tare da yin kira da a gaggauta yin garan bawul wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniyar.
From Ukraine to Sudan to Myanmar, Democratic Republic of the Congo and Gaza.
Ya ce daga Ukraine zuwa Sudan zuwa Myanmar da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma Gaza, waɗanda ke fafatawa a tashe-tashen hankula na shafa wa fuskar su toka wa dokar ƙasa da ƙasa da ƙudurce-ƙudurcen Majalisar Ɗinkin Duniya na Geneva, kai har ma da ita kanta dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. Tura ta kai bango wa kwamitin tsaro ya gaza yin wani kataɓus akan muhimman batutuwan tsaro da wanzuwar zaman lafiya na wannan lokaci. Rashin haɗin kan kwamitin akan mamayar Rasha a Ukraine da ayyukan sojin Isra'ila a Gaza sakamakon hare-haren Hamas na ranar 7 ga watan Oktoba ya yi mummunan karan tsaye wa ƙarfin faɗa a jinta. Kwamitin na buƙatar gagarumin garan bawul wa tsari da ayyukansa.
To its composition and working methods.
A Gaza, ƙungiyoyin ba da agaji na amfani da sauran abin da ya rage musu na abinci wajen samar da taimako. Kana fararen hula sun yi kikikaka a inda yaƙi da ja'ibar yunwa suka ritsa da su.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. Yanzu kuma sai Najeriya, inda hedikwatar tsaron ƙasar ta musanta wani rahoto da ke cewa an saka rundunar askarawan fadar shugaban ƙasar cikin shirin ko ta kwana bayan ganin wasu alamu da ake ganin kamar na yunkurin juya mulki ne. Wata jarida ce da ake wallafawa a shafin intanet ta rawaito cewa an yi wani taro da shugaba Bola Ahmed Tinubu da kwamandan wannan runduna da kuma shugaban ma'aikata na fadar bayan ganin wasu dakaru da motocin silke na shawagin da ba a saba gani ba. Sai dai a wata sanarwa da ya fitar, daraktan watsa labarai na rundunar sojan Najeriya, Brigadier Janar Tukur Ismaila Gusau, ya karyata wannan rahoton. Ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
To, ƙarin bayanin dai shine kamar yadda muka faɗa a cikin rahoton da muka miƙa ma 'yan jarida, wannan magana ba gaskiya ba ne, kuma wanda suka yi wannan jarida da ta yi wannan rubutun, muna ganin cewa ta yi ne domin cimma wani buri. 'Yan Najeriya su kwana da sanin cewa rundunar sojan Najeriya, rundunonin sojan Najeriya a yadda ake yanzu, insha Allahu za su ci gaba da martaba kundin tsari mulki na Najeriya. Kamar yadda shi shugabanmu Janar Christopher Gwabin Musa ya sha faɗa, rundunonin sojan Najeriya za su tabbatar cewa sun kare martaban mulki, kundin mulki na Najeriya, kuma za su tabbatar cewa gwamnatin demokaradiyya ta ɗaure a Najeriya.
To kamar daga ina kuke ganin waɗannan raɗe-raɗi suka fito?
To wallahi mu ba dai ba mu sani ba, kamar yadda na faɗa, a wannan jarida muka gani. So mu ma mun yi mamaki. Ita wannan runduna da yake magana ta tsaron fadar shugaban ƙasa tana aikin ta tun lokacin Sir Abubakar Tafawa Balewa. Lokacin ana Lagos aka dawo Abuja, kuma sun ci gaba da aikinsu. Wanda aka ce an ga yana mitin da shugaban ƙasa da kuma shugaban fada na shugaban ƙasa, ai ɗan cikin gida ne, aikin shi kacokan na kare fadar shugaban ƙasa ne da kuma kewayen Abuja. Saboda haka dan an gan shi cikin fila, kullum yana cikin fila.
Kenan akwai dai wani kila taro da aka yi wanda ko kuma wani sabon atisaye watakila da wannan rundunar ta yi da aka fassara cewa ga abin da ke faruwa.
Duk sojojin da ka gani zagayen Abuja, Abuja da kewayenta, kusan duk sojojin Gas Brigade ne. Saboda haka dan an gansu suna wani atisayen su, kuma sukan ko da suka faɗi a rediyo, suka faɗa ma 'yan jarida za su yi kaza, za su yi kaza. So dan an gansu ba wani abin tashin hankali ba ne, aikinsu suke yi.
To yanzu wani mataki za ku ɗauka kan wannan batu?
Insha Allahu za mu kai su kotu.
Sai sun fito sun ma 'yan Najeriya bayani inda suka samu wannan rahoton. Sannan kuma muna kira ga sauran kamar su DSS, jami'ai na tsaro na farin kaya, cewa su binciki wannan magana da wannan mutumin ya yi, su bincike shi, saboda me kila akwai wata manufa wadda ba a sani ba. Mu kuma a gehen mun sha Allah za mu kai shi kotu, sai sun faɗa mana dalilin da yasa suka tada hankalin 'yan Najeriya.
Birgediya Janar Tukur Ismaila Gusau kenan, daraktan watsa labarai na rundunar sojin Najeriya. To gaba a cikin shirin zamu sake komawa kan batun da ya shafi tsaro a Najeriya, amma yanzu bari mu duba batun da ya shafi tattalin arziki. A wani yunkuri na farfaɗo da darajar takardar kuɗin Najeriya wato Naira, babban bankin ƙasar wato CBN ya sanar da cewa zai ci gaba da baiwa 'yan canji kuɗaɗen waje bayan dakatar da hakan kusan shekaru 3 da suka wuce. A shekara ta 2021 ne CBN ɗin ya sanar da dakatar da bayar da kuɗaɗen ƙetare ga 'yan canji, yana mai cewa wuraren canjin masu zaman kansu sun zama wuri da ake hada-hadar kuɗaɗen ƙetare ba bisa ƙa'ida ba. To dangane da matakin na CBN, editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya tattauna da Alhaji Aminu Gwadabe, shugaban ƙungiyar 'yan canji na ƙasa a Najeriya, ga kuma abin da ya shaida masa.
Eh to, a halin gaskiya a wannan lokaci ba ƙaramin yunkuri suka yi ba, saboda duk abubuwan da aka zartar daga baya kamar effectiveness ɗinsu ba a samu ba. A dukkan alamu dai ya nuna dama kamar yadda muke kira cewa in ana son a samu kanzarin abun da sauri, to sai an yi amfani da mu. So kuma yanzu alhamdulillahi muna tattaunawa da su a game da yadda za a dawo da harkar mu da muke yi na da. Kuma kusan yau ko gobe insha Allah za mu fara wannan hada-hada tsakaninmu da ita bankin tsakiya.
Kamar a baya CBN ya daina baku dala ɗin nan da yake bayarwa duk mako, kuma abubuwa ba su taɓarɓare haka ba. Amma yanzu gashi za a dawo da shi, kana ga hakan zai sa dalar ta faɗi?
Eh, insha Allah, ai dama abubuwa da yawa da ke kawo shi, na ɗaya tsoratarwa. In kuma ka san ko da yaushe kake neman ta zaka same ta, matahi ne kai, zaka biya kuɗin makaranta ne, kuɗin asibiti ne da sauransu. Ka san in baka sayi wannan satin ba zaka sayi satin gobe, kaga an cire maka wannan tsoratarwa. To dawo da mu zai yi maganin wannan, kuma idan ya maganin wannan za a samu nasara insha Allah. Ai idan baka manta ba, duk lokacin da aka samu irin wa'innan matsaloli, an yi a 2006 kuma mun taka rawan gani, an yi a 2009 mun taka rawan gani, an yi a 2016 mun taka rawan gani, har zuwa 2020. So insha Allah yanzu ma ba a fara ba, na ga maka kawai ji ne za a fara. A tsakanin shekaran jiya da jiya jin da za a fara, ita farashin dola na America ta karye da sama 250.
Kamar sun gaya muku nawa za su dinga baku duk mako?
A yau ne duka za a bayyana muna da wannan.
A baya akan ce idan aka baku dala a farashin gwamnati sai ku ɗora naku da yawa, sai ka ga cewar kamar abun babu bambanci. Kamar wannan karan sun gindaya muku waɗansu sharuɗa ne na cewar
Akwai sharuɗa sosai da sosai da aka gitta. Na ɗaya shi wannan magana da kai na bakin kunan bakin wake da ake muna, to shi ma ba ƙaramin illa ba ne a wajen mu. Saboda dukkan adam tara ne bai cika goma ba. Mun samu labari, mun gani 'yan jaridu kun faɗi irin wayanda ake gani kamar sun yi mu gaskiya za su iya yi. A lokacin da aka daina bamu, bankunan ma cewa suka yi ai su za su karya da kayan. To yanzu me ya haifar? Lokacin farashi 450 ne, 500, yanzu har ta zo ta kai 1,900. So sun shimfiɗa muna conditions da yawa, sharuɗa na cewa duk wani wanda aka kama shi ko ya yi wani abin da bai kamata ba, ya karya doka, na ɗaya ba ma za a ce ko a yi suspending ɗin shi ba ne ko a sa mashi penalty, za a yi revocating the license ɗin shi. Na biyu kuma sun hito da wasu monitoring mechanism, kamar cewa idan ka sayi baka sayar ba, kar ka je ka sake sayi. Na uku kuma sun kawo application da yake cewa idan ma ka je ka sa information na wanda za ka sayan ma kaya, ka sa wrong information, return ɗinka da za ka aika masu cewa ga wanda na sayarwa ba zai tafi ba. So an sa tsare-tsare da yawa da za a tabbatar da abubuwan da yake kawo mishkila a cikinsu An rage su ko an kawar da su ma gabaki ɗaya.
Alhaji Aminu Gwadabe kenan, shugaban ƙungiyar 'yan canji na ƙasa a Najeriya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3:16 a Najeriya da Nijar, 2:16 kenan agogon GMT da London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muke kawo muku a shafinmu na kai tsaye. To gaba a cikin shirin zamu je Tanzania, inda mummunan haɗarin mota ya ajalin mutane 25 'yan ƙasashe daban-daban. Amma yanzu bari mu wato ya da zango a Ghana, inda hukumar sadarwa ta ƙasa a Ghana NCA ta rufe gidaje.
Ke so.
Al'ummar jamhuriyar Nijar sun fara bayyana mabambantan ra'ayoyi dangane da alkawarin tallafin kuɗi da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta yi wa ƙasar da makwabtanta na Mali da Burkina Faso domin su yaƙi da domin ba su tallafin kuɗi su wajen yaƙi da ta'addanci. A yayin da wasu ke kallon matakin da abin ayaba, wasu na zargin akwai ƙanshin cin hanci ko kuma akwai wata ƙasa. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani.
A jadawalin ayyukan ƙungiyar ta ECOWAS ne wanda shugaban kwamitin gudanarwa na ƙungiyar, wato Omar Aliyu Turai, ya gabatar a gaban majalisar dokokin ƙungiyar ta ECOWAS a ƙarshen watan da ya gabata. Ya ba da wannan albishir na alkawarin tallafin kuɗi 1,900,000 na dalar Amurka ga kowace daga cikin waɗannan ƙasashe uku na Nijar, Mali da Burkina Faso. To sai dai kasancewa tallafin na zama kusan irinsa na farko da ƙungiyar ta yi wa waɗannan ƙasashe a daidai lokacin da suke zaman doya da manja da ita, ya sanya wasu 'yan Nijar suka soma ɗora ayar tambaya kan manufar da ke tattare da wannan yunkuri na ƙungiyar sai da yawo. Malam Mamman Mutari, wani tsohon jami'in hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Nijar, na ganin akwai ƙanshin cin hanci a cikin wannan mataki.
Tunanin da muke, zawarcin su ne take so ta yi kamun ai wannan taro nan di Desambar, ko kuma wani cin hanci ne na daban, saboda wannan ƙasashe uku wasu na tirjin cewa in aka ci gaba da matsa maza sai ta ECOWAS. Ya kamata a ce ECOWAS ta hito ta yi bayani. Akwai ayar tambaya, matsalar rashin tsaro ai ba yau ba ne ake zancen shi. Dan me yanzu da hulɗa ta lalace tsakankanin wannan ƙasashe uku da sai da ta hito da wannan kuɗi ta ce taimako ne ta ba da na yi yaƙi da ta'addanci? An tuka ban mu gane ba, talaka yana son a bashi haske, menene ake ni da wannan abu.
Shi ko Malam Ibrahim Hamidu, dan jarida kana jami'in kula da harkokin sadarwa a fadar Firaministan Nijar, cewa matakin shi kadai ba zai wadatar ba ga maido da kimar ƙungiyar ta ECOWAS a idon al'ummomin waɗannan ƙasashe.
In ka lura, yau da shekara 10 ƙasashen nan guda uku suke fama da ta'addanci. Ko ta'aziyya sai da ba taɓa yi ba ma ƙasashen nan. To amma tana yiwa neman gyara ne ake, amma ana neman gyara a yi gyara mai kyau. Duk wani takunkumi da aka azama wannan ƙasashe uku a hidda shi don a nuna dangantaka ce ake cikin ECOWAS. Amma in dai wannan taimakon ya tabbata, to kenan za a ɗauki hanyar da taimakon zai isa ga ƙasa kamar Nijar, tunda kun san da duk wata hulɗa har ta banki duk an rihe ma Nijar. Ko ECOWAS tana so ta turo ma Nijar kuɗi, babu hanya. Ina fata da kayan su aiko kuɗin nan a ce takunkumin da aka aza ma Nijar an cire shi.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin tallafin ƙungiyar ta ECOWAS ga waɗannan ƙasashe uku a daidai wannan lokaci abin yabawa ne. Malam Masa'udu Abdu, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ƙungiyar ECOWAS ta yi daidai kuma akan gaba a lokacin da ƙasashen nan suke buƙatar kuɗi, tun da ƙasashen nan suna cikin matsala ta tsaro, ta kuɗi da makamai da sauransu. Ana gani yadda suke ta shan wahalhalu iri-iri, kuma daga yanzu ya kamata a ce ma masu zarginta da indo ina a'i su kalle ta da idan rahama, su bar fushi, kuma ita ta ci gaba da taimakawa.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga ko wannan tallafin kuɗi na ƙungiyar ECOWAS ga ƙasar Nijar wata manuniya ce ta yiwuwar taron shugabannin ECOWAS na ranar 10 ga wannan wata ya ɗagewa ƙasar takunkumin tattalin arzikin da ya kargama mata, ko kuma wani mataki ne na neman rarrashin 'yan ƙasar kafin sake yankewa ƙasar tasu ƙauna a taron shugabannin na tafi. Gazali Abdou Tasawa, DW.